Bismillahir Rahmanir Rahim. Na ce, malam, menene matsayin jan layi a gaban mai sallah don yin sutura? Khattu kenan. Sheikh Albani ya ce hadisin khattu bai inganta ba. Cewa an ka ja layi a cikin Tamamul Minna ya yi bayani akan wannan hadisin na khattu, cewa an kai zane a cewa hadisin bai da inganci. Ƙara dai a sa wani abu a tsaye haka. Akwai ƙanin Abubakar Alaba da Lada, yana kwanciya a asibiti, za a yi masa tiyata, a sanya cikin addu'a. To ƙanin Abubakar Alaba da Lada yana kwanciya a asibiti, za a yi masa aiki. To ƙanin Abubakar, Allah ya baka lafiya, Allah ya sa a yi cikin nasara. Ni ban ma ga Alaba da Ladan ba, ina ya shige? Bai iso ba? Ok, yana can wajen ƙanin nasa yana kula da shi. To Allah ya ba shi lafiya. Wannan ya ce Allah ya ƙara mala lafiya da imani da hasken makaranta, amin. Malam Dala, ina so a taimaka min da addu'o'in da ake karya sihiri bayan an riga da an yi wa mutum. Saboda tun bana yarda har ta kai wadda take aikata mana ta faɗa da kanta cewa in dai ina raye to ‘ya'yana mata ba za su auru ba, maza ko ba za su samu komai ba, ballantana su taimake ni. Hana har ɗan uwan nata ma ba ta ƙyale ba, wato mijina, kuma ƙanwarsa ce ta jini. Shi kansa mai gidan nawa wahala yake sha akan al'amuranta. Daga ƙarshe ma na ji labari ta zama 'yar bori ba tare da iyayenta. Ina roƙon addu'ar malam da ta 'yan uwa musulmai. Na gode, Allah mai da malam gida lafiya. Idan mutum ya kana zargi ko kana ji daga bakinsa yana faɗan wani mummuna abu a kanka ko a kan zuriyarka, to abin da za ka yi, ka aje kowa ka koma wajen Allah. Shi ya riƙe boka, ya kai ka riƙe Allah. A gwabza faɗan mu gawa zai nasara, da wanda ya riƙe Allah da wanda ya riƙe wani Allah, a ƙarshe wa zai nasara a wannan? Saboda haka ke ki koma ga Allah, ki koma ga Allah, ki ta azkar, dukkan wani zikiri da ake yi na kwanciya, azkaru kwanciya da na tashi da na shiga ban ɗaki da na fitowa da na safe da na yamma, da dukkan azkar da ake na shiga gida na fita, ki riƙe Hisnul Muslim, ki ba addu'o'in nan kowanne ki dinga yin su a munasabobin da ake yi. Sannan kuma ki lizinci waɗannan addu'o'i na wato karya maƙiyi ko kuma tare maƙiya, wanda daga ci akwai wannan da muka faɗa, hasbunallahu wa ni'mal wakilu, yana cin abin da ake tare sharrin maƙiya da shi. Da kuma wato abin da wasu malamai suka faɗa na tajariba ƙadariya, shine a nemi ruwan Zamzam ko ruwa mai kyau, a karanta Fatiha da ayoyi huɗu na farkon Suratul Baqara da Ayatul Kursi da Amanar Rasulu da Kulola da Falaki da Nasi a cikin wannan ruwa, kuma nemi ganyen magarya guda bakwai ɗanye a dandaka a zuba, kamar yadda Ibn Baz ya ka a cikin Tuhfatul Akhyar, cewa insha Allah wannan mujarrab ne, in ana yi za a sami sauƙi daga abin da ake ganin ko sihiri ne ko kuma sammu ne ko kuma kambun baka ne ko abin da ya kama da haka. Wannan tajariba ce ta malamai kadariya. Akwai abin da shi an Allah ya sanya shi ne sababi, in aka yi sai kaga an samu sauƙi, in ba a sauƙi ba sai a kuma nemi wani kala a ta yi. Duk yadda za a yi magani, mutuƙar bai saba sunna ba, za a iya gwadawa a ta yi. Sai ki dinga sha kina ba 'ya'yanki suna sha, kuma sannan ku sa a ranku shine mafi girman ma magani, cewa wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah. In kaga abu ya cuce ka, to Allah ne ya ba da izini, da haka kai ma sai ka nemi izinin sa akan ya tare maka wannan musifa da aka tunkaro ka da ita. Da haka muna fata Allah ya karya duk wani abu da ake zargin an yi miki, Allah kuma ya tare miki fada, ya zama gatanki ke da 'ya'yanki da zuriyarki. Duk mai nufinki da sharri da sauran al'ummar musulmi baki ɗaya, Allah ya tare sharrin ya kuma tare mu baki ɗaya. Shin malam, ya halatta na karɓi kuɗin ruwa na biya hayar gidan da muke ciki? Ai ka ƙara shiga abinda Allah ya tsine wa mai yi, kai da kake cikin matsala kuma ka ce kuma za ka kuma shiga wata sabuwar matsala. Yanzu faɗanka da mai gida ne, in kuma ka karɓi kuɗin ruwa faɗanku ya koma da Allah. Ko? Fa in lam tafa'alu fa'azanu bi harbin illa rasuli. To kai yanzu kana faɗa da mai gida baka bashi kuɗin haya ba, sai kuma kake tambaya, malam, na shiga faɗa da Allah don in daidaita da mai gida? Kaga wannan, kai kanka ka san wannan fatuwa, ka san ba za mu ce maka kuɗin ruwa, wanda shi kansa kuɗin ruwan ƙara ma na mai gidan ba ƙaruwa yake ba.
Shi kuma na ruwan ka karɓa, ai ba ka da tabbas kuma za ka samu kuɗin ruwan ka ba su kafin lokacin da za ka biya su. Yanzu sun ɗora maka ruwa, kuma lokacin zai iya ƙarewa baka biya ba, sai ruwan ya ta ƙaruwa, sai an wayi gari wato ya ninninka na hayan. Saboda ka nemi taimakon Allah kawai, ka je ka fashe masa da kuka, ka yi sujjada, ka gaya masa cewa ana binka kuɗin haya, ka ga abin mamaki. Wai ku ga Allah sai ku ta ɓata lokaci. Ka gani, maimakon ka je gaban wani kana kuka, kai sujjada ka fashe masa da kuka, ka ce ana binka kuɗin haya, ka ga abin da zai ma. Ma sai ka zo kana wani kuka ga Allah. Wannan kukan da kake akan shimfiɗarka, ka je gaban Allah kai masa mara, ka ga abin mamaki. Imaninmu da Allah ne ya rauni, amma ka tinkari Allah, Allah ina cikin damuwa fa. Kuma Allah ya fi son irin wannan, ka ji cewa ba mudi ba Shehu, kowa ma ba zai iya ba. Irin wannan stage ɗin Allah yake so ka kai, ka ji cewa baya son ka sa wani a ranka. Kai ta Annabi Musa za ka yi lokacin da aka biyo su, gaba teku, baya Fir'auna. Duk mutanen Annabi Musa sun fidda tsammani ban da shi. Suka ce inna la mudrakuna, wallahi an kama mu. Ce kalla inna ma iya rabbi sai haji. Ce sam kai irin ta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da aka zo bakin kogo, gashi ga su ga su ga su, babu hijabi ba tsari, ga su ga su a gaban su. Abubakar ya fara makyarketa, ya ce sun kama mu. Annabi ya ce ma baluka bisnaini Allahu salisu. Irin wannan mukamin mutum ya kai, to kawai kawai shikenan, da kai sai Allah. Shi da da'awullaha mukhlisina lahu. Ka kai lokacin da ka tabbatar ba wanda zai baka rancen kuɗin haya, ba inda zaka samu, ko mai haya ya zo ya tsaya, kawai ka faɗi, kawai ka sujada, ka kama sallah, ce Allah kakka bari a tozarta ni, haya ake bi na, kuma duk kowa ba zai iya ba sai kai. Ka ga abin mamaki wallahi, sai ya baka wani abin da sai ka ba kowa labari. In ka shiga Allah da irin wannan, za ga abin mamaki. Saboda haka duk wani batun kana tunanin wani zai taimaka min sai na ga ya kawo min uzuri, gashi kowa yanzu uzuri ne a gabansa a kara maka. A gani. So ni dai shawara ta kenan, gashi gurin neman mu na kasuwa an siyar, an yi kantina, ba ni da halin biya. Duk ka manta da waɗannan, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, duka tattara ka je ka gaya masa, kai sujjada ka gaya masa, duka lissafa masa waɗannan abubuwan. Allah an sai da inda nake kasuwanci, Allah ba ni da kaza, ina kasuwancin ya tsaya, kawai dai yanzu dai kai ne kaɗai ka rage mu. Ga abin mamaki wallahi, za ka ga abin mamaki. Akwai wasu mutane guda biyu a tafiya hajjin nan na ga abin mamaki, wanda sai da aka ce fito airport, sai da zo aka ce babu ticket, ba a samu ticket ɗinsa ba, saboda aka yi koma gida sai jirgi na gaba. Kawai sai ta la ilaha illallah al-azim halim, la ilaha illallah rabbul arshi azim, la ilaha illallah rabbus samawati rabbul ardi rabbul arshi karim. Sai kawai ga mun taho da ni da Sheikh bin Usman da SKY da waye da waye za mu shiga jirgi. Kawai sai zo aka gaisa, ana tafiya ana tafiya zuwa bakin jirgi, kawai shikenan muna zuwa kawai muka shiga jirgi tare da shi, muka zazzauna. Muka zazzauna kawai. Ba wanda ya ce masa ina tiket ɗinka. Sai da muka sauka a Madina yake ga mu da ce shi ba yi da tiket. Shirin koma gida yake, sai hango mu kawai sai zo ya shiga gayya, ko ana ta tafi, a assalamu alaikum shehina imamuna waye, haka je bakin jirgi yake da aka wuce, kawai samu kujera ya zauna ya ta addu'a. Tunda ya shiga ce kafin ka shiga ake cewa ina abu na ɗinka, kawai aka tashi aka lura ka aka tafi. Ya aka yi Allah ya sama masa gurin, ba wanda ya sani. Kaga wani abu mamaki ne. Sannan akwai wasu mutum 22, akwai 'yan nan unguwar mayan Ƙofa Wambai, su suke bani labari, heman mu ɗaya da su, su kuma agent ɗinsu ne ya ba su visa fake. Ka san ku ka sauka a Saudiya da visa, duk su 20 ɗin visa su ba ta da kyau. Kawai ya ga ya rasa visa kuma ya ka karɓi kuɗinsu, kai ya asara, kawai sai ya shiga intanet kawai ya cicciro wasu bizoji kawai da ya gani kawai na wasu ƙasashen da an ma yi su sun shiga, kawai sai ya nannaɗa ya ba su, ya ce kawai su tafi su sauka. Suka sauka zuciyarsu ɗaya, amma ba biza. Aka zo da aka sa a system aka ga duk matacciya ce, aka tattara su gaba ɗaya aka sa su a wani ɗaki.
Hukunta su za a yi, kawo su Najeriya za a yi, sijin za a wuce da su. Kowa da ya fi da tsammani ba zai haji wannan shekarar ba, ba zai da gida lafiya, wataƙila wuce da shi kurkuku. Sai suka kama addu'a, suka ta ga Allah mun shiga uku, Allah gashi gashi gashi. Sai kawai su da kansu suka sa aka kira musu wani jami'i, ga wasu sun sauka ba biza kaza kaza. Ya ce to ba laifin su ba ne, kamfani suka ba, kaga kamfani ne ya rubuta, su sun san wani abu biza. Suka ce to ba a shiga kuma ƙasa sai da biza, yanzu kawai a je a nemo musu biza. Aka tura aka ce lalle a kawo biza, aka yi biza a nan take, aka yi musu biza suna cikin Saudiya, aka ba su bizar suka wuce. Mutum biyu ne a cikin su bizar su bata sauka ba, aka dawo da su. Amma duk ragowar da su muka yi aikin haji. Suka ce sun ga amfanin addu'a, sun ga tasirin addu'a. So wani abin sai ya ƙure fa, ya ƙure ɗin nan. In dai kana da imani, sai dai kana da shakka ko kokwanto cewa bari in gwada Allah in ga zai to kan ma ka yi. Allah baya son ka gwada shi, shi Allah ne kawai, ka tafi a haka. Man ka ce bari to, ko kuma zuciyarka ma, ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabati, ku gaya wa Allah buƙata kuna sakankancewa zai yi, shine za ku ga abin mamaki. Amma zuciyarka ka zo gafilin lahin da wasa da sakaci da to kan ma ka ji. Ya fi son ka gaya masa dare. Yanzu Annabi Ayuba da ciwo ya ciwo, me ya ce? Anni masani yadur. An ce Allah ina cikin damuwa, ciwo ya taba ni, amma anta arhamur rahim. Shikenan ya gama daga gare sai fasta jabna lahu wa kashafna ma bihi min dur wa atainahu ahlahu wa mithluhu ma'ahum rahmatan min indina. Da kibi haɗiye annabi ayu, to ihu zai, kuka zai, me zai sai kawai sai ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sai ce fastajabna lahu. Da annabi Zakariya ya gana na Maryam ta samu abinci wanda ba a samu a lokacin rani ko damuna tana samu. Anna laki haza? Qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Me ya faru? Hunalika da'a Zakariya rabbahu. Yana gana ka ce a to abin ya zo da sauƙi. In dai Allah yana kawo irin wannan a lokacin da babu shi, ni ma zai bani da a lokacin da bana sa rai. Matarsa ta tsufa, shi ya tsufa. Washi ta Allah ra'asu sheba. Amma yana kiransa Allah ya ce to ga ma sunan dan, an masa suna kafin ya zo duniya. Inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiya. To wannan imanin ake so mu sa a ranmu. Damuwa ta yi damuwa, ka gaya masa, wallahi zaka ga abin mamaki. Amma ka gaya masa da zuciya sakakkiya cewa zai yi kawai, saboda ba shi da rowa, yana da tausayi, yana da abin, kuma kaga ya ba wasu ma. Kullum addu'a ce take riƙe da mu fa yanzu. Addu'a ce ta rage mana kawai, ta take riƙe da mu. In mutum ya sakaci da addu'a zai sha mamaki. Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.